زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa, ya ba mu dama muna rayu zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu dama haɗuwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a, jami'a mallakar jihar Gombe, wadda muka saba haɗuwa a irin waɗannan yammaci, a irin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka, domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Wanda ya gabata aya ta 2 a suratul Hajj, za mu tashi aya ta 3 insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko ya ce, tambayar ita ce kafara kan wanda ya ce idan mutum ya kashe mutum bisa kuskure, shin mutum zai iya yi yana hutawa ko kuma dole sai ya yi su, wato a jere? Duk da ya ce kashe mutum bisa kuskure, an ce ba su da kuke son mai magana in an kawo magana kisan kai. Abu da shi da masa azumi ko kuma da muran da aka kashe. Saboda haka ya aka yi aka kashe har ya zama kuskure ba ne, sai masana ne, sannan mahukunta za su iya lalle wani kisan kuskure ne, sannan ga abin da yake kansa na hukunce-hukunce daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu, kamar yadda aka faɗa. Tambaya a jere za a yi ko kuma dole ne a jere ko ba a jere ba, amma mutum shi kaɗai ya ci cewa ya yi kisan kuskure, wannan gaskiya ba ka'ida ba ce. Sai dai kawai muna ba da amsa ne cewa idan har kisan kuskure ya faru, abinda ayan Alƙur'ani ta tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kafara da ɗayan abubuwa guda uku, ko dai ‘yanta wuya ko kuma azumi 60 a jere. Dole ne jera azumi 60 idan kisa ya zama na kuskure mutum zai kafara. Yawwa, wannan a san shi. Tambayar azumi a kansa kisan kuskure ne, wannan ba mu sani wannan ba. Tambayar sa da ake idan ana sallar janaza, shin akan yi addu'a ne bayan ta ko kuma shiru ake yi? Za ga malamai musamman fuqaha suna mustahabbantar da cewa za a yi addu'a, ma'ana su waɗanda suka yi wannan sallar janaza ɗin za su yi addu'a wa kansu a ƙarshe da fatan alkhairi.
اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. Bayan an yi kabbara kafin a yi sallama, a kabbara ta ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan tambayarsa ta uku ya ce, shin akwai al'ummar da suka taɓa yin kaciya, ko dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai suke yi? Annabi Ibrahim, cikin abun da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Idan aka duba, malamai masu tafsiri sun tabbatar da cewa cikin abun da aka umarci Annabi Ibrahim akwai khamsun min alfitra, daga ciki akwai kaciya. Haka ma Annabi Ibrahim alaihi salam a milla abuna fitra Annabi Ibrahim.
Saboda ba a san yadda wanzamai suke cikin sauƙi da kuma ma'aikatan asibiti suke cikin sauƙi a wancan lokaci ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan yake nuna ba daga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba ne, wannan fitra ce tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wallahu ta'ala alam. Haka za mu ci gaba da karatu cikin Suratul Hajj aya ta 3, muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi bighairi ilm, wanda zaka ga yana jayayya cikin haƙƙin Allah bighairi ilm, ba tare da ilimi ba. Wannan malamai masu tafsiri sun yi ijma'i cewa mafi rinjaye su ne 'yan bid'a, wanda za su ƙirƙiro bid'a ba ta cikin addini, su tsaya tsayin daka sai sun kare sun mai da ita addini, ba tare da ilimi ba, ba tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Wanda duk ya kirkiro wani abu ya shigar cikin wannan al'amari namu na addinin musulunci wanda babu shi a addinin Allah, shine ya gani a kansa ya gani ya kawo, to an mayar masa, Allah baya karɓa. Wanda yafi kowa wuyan sha'ani shine wanda zai rinka jayayya akan abun da yake ga lallai ya dace, yana da kyau. Addinin musulunci ba a kamanta shi da ka aji cewa abu kaza ma ya dace. Komin kyawun abun sai ya zo ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ijma'in magabata, sahabbai, tabi'ai da makamantansu, ko a samu nassin Alqur'ani. Amma in ba haka ba, da zarar mutum yana ga ya kyautata abu da hankali kawai ya jona shi ya ce eh, ya kamata a yi kaza, to sai kaga an fada cikin bidi'a. Waye ce a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai ce a yi ba. Kana tuhumansa ne da cewa ya rage wani abu addini, ko hankalinsa ne kake ga akwai wanda ya kai hankali irin nasa? Babu. To shi yasa wannan malamai suka ce man yujadilu fillahi bi ghairi ilm ahlul bid'a, ma'abuta bid'o'i masu kirkiro abu sa addini, suna ganin cewa hakan addini ne, har ma suna tsammanin lada. Duk abin da za a yi a tsammaci lada a gurin Allah sai ya yi muwafaka da ayan Alkur'ani ko kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid, zaka ga yana bin duk wani hanya ta shaydan jefaffe. Shaydan tuntuni shi jefaffe ne, Allah ya jefar da shi, bai kusa da rahamar Allah. Don haka wanda ya zaɓi wani abu ba koyarwan Alkur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kawai yana bin tafarkin shaydan ne. Allah ya kiyaye mu. Kutiba alaihi, an riga an wajabta, an rubuta kaddarawa ta tun fil azal cewa shi shedan kam Allah ya riga ya tsara annahu, cewa yadda lamari yake, man tawallahu, wanda duk ya jibinci shedan, ya ce shi shedan zai rinka bi, to fa annahu yudhillu, to shedan zai batar da shi a rayuwar duniya. In dai mutum ya zaɓi shedan, to batacce ne kawai. Wanda ya zaɓi raye-rayen shedan, shi shedan kullum ya'iduhum wa yumanni, yana yi wa mutane alƙawarin in kai kaza za ka samu kaza, daga kaza sai ka tsallaka kaza, in dai abun duniya ne ka samu, in kai kaza sai kaza. Wannan shine abun shedan. Ya'iduhum wa yumannihim, yana sanya wa mutane burace burace, yanzu da na yi kaza sai kaza, in na yi kaza sai kaza. Kullun shedan abin da yake raya wa mutum kenan, baya raya wa mutum cewa to in kai akwai yardar Allah, in kai akwai sabawa Allah, in kai mutuncinka na addini zai tsira, in kai zaka tsira da mutuncinka, in kai addininka ba matsala, wannan ba za a raya ba. A in kai kaza sai kaza, daga kun yi kaza za ku yi kaza, daga wannan raye-rayen shedan kenan. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura.
Ba abin da shaidan yake wa mutane alkawari da tanadi da gaya musu ayi, a shiga, fita, shiga, kaza, illa gurura, sai rudani kawai. To shi yasa shaidan, man tawallahu, wanda ya jibince shi, fa annahu yudilluhu, shaidan zai ɓadda shi a rayuwar duniya. Wa yahdihi ila azabis sa'ir, zai kuma nusar da shi zuwa ga tafarkin wutar jahannama mai kuna ranar lahira. A duniya zai ɓadda mutum, a lahira kuma zai kai shi wutar jahannama, wutar sa'ir. Allah ya kiyaye. Na'am.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah subhanahu wata'ala ya buga misali don a tabbatar cewa za a yi tashin alkiyama. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da rayuwar bani Adam, yadda Allah yake halittansu mataki bayan mataki, mataki bayan mataki, da kuma yadda ƙasa take bushewa ta zamanto ta bushe ta mutu murus, Allah ya zubo da ruwan sama ya rayar da ita. Wannan duka dalili ne bisa cewa Allah zai rayar da matattu bayan sun mutu. Shine Allah ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kun kasance cikin kokonto, kuna ganin kamar ba za a yi tashin alkiyama ba bayan mutane sun mutu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari, wanda yake buga misali wa Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana cewa za a yi tashin alkiyama, shi kuma yana ɗauko ƙashi bushashe, yana cewa man yuhyil idama wa hiya ramim, yana cewa waye zai iya rayar da ƙashi bayan ƙashi ya mutu ya bushe, ba nama ba ɗanye ba ɓargo ba jini a jikinsa? Yanzu akwai wanda zai iya tayar da wannan? To shine Allah subhanahu wata'ala yake buga misali anan, in kun kasance kuna kokonto game da tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum min turabin, to mu ne muka halicce ku asali min turabin, daga ƙasa. Annabi Adam alaihi salam daga ƙasa aka halicce shi. Thumma min nutfatin, sannan sulalan annabi Adam, tsatsonsa, zuriyarsa, ‘ya'yan bani Adam, sai zamanto su kuma sai Allah ya kaddara musu cewa za su rinka hayayyafa ne ta hanyar digon mani. Thumma min alaqatin, sannan kuma daga gudan jini. Idan aka digon mani ya shiga cikin cikin mahaifa, waɗanda suke ‘yan biology, musamman embryology, sun san wannan abubuwa sosai, suna karantawa, suna gani a laboratories da sauransu. Bayan sun karanta theory, Yadda stages na halittar ɗan adam, mataki bayan mataki, mataki bayan mataki, kamar yadda hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kwana 40 yana digon mani. Thumma yakunu alaqatan, sannan ya kasance wato gudan jini, misal zalik, misalin kwana 40 shine jini jazur mutum zai zama bayan da yana digon mani. Da ikon Allah sai a canja digon mani da kalarsa da launinsa, sai zamanto jini, sannan kuma ja, wadda tun ran da mahaifi da mahaifiya suka yi alaƙan da za a haifi abin da Allah ya ƙaddara za a haifa, Allah subhanahu wata'ala ke ƙaddara cewa mala'ika za a ajiye guda ya rinka kula tun daga wannan digon mani ne, tun daga wannan rana. A ce to ka rinka kula, guri kaza nan ne zai zama kayinsa, nan guri shine zai zama kirjinsa, nan guri shine zai zama kafafuwarsa, nan shi zai zama idanuwansa. Tun daga wannan rana, tun yana digon ruwa, digon mani. Aga abu ne a ce an yi producing daga namiji 100,000 abu na semen through insemination, a tafi oviduct da sauransu, aje ovum na mata ta yi producing over 70,000 eggs, duka su zo su haɗu a samu fertilization. Kafin a samu fertilization, idan wayannan sun haɗu sun abu na mutanen biology dai sun fi kowa sani, musamman a irin wa'annan abubuwa ne. Musulunci ya tabbatar da wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da waɗannan matakai. 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan ya zamanto jini guda, ya zamanto jini yana nan a matsayinsa gudan jini jazir. Thumma min mudghatin, sannan aka halicci mutum daga tsoka. Wannan a wannan tsokan mala'ika zai ga shape ɗin mutumin, kula da shi, yana digon mani yake gani, yana kula da shi, yana kula da shi, yana kula da shi, har ya sai a zubar da jini. Mahaifiya ta yi bari, sai a ji ana cewa wance ta yi bari, shikenan ba a halicce shi ba kenan. Shi za a aiko wani mala'ika kuma ba wancan mai kula da abun ba, sai ta je ka ka fidda shape ɗin wannan mutumin, kame da kayi inda yake, ta yadda ko da an yi scanning ko likitoci masu tattaba wanda suka saba, waɗanda suka san wannan ɓangaren, ko masana ilimi da suka sani, idan aka zo za su gane cewa yanzu ga gurin da zai zama ƙirji, ga gurin da zai zama kafafuwa, ga gurin da zai zama kaza. Ana fidda shape ɗin wannan halitta ɗin da kuma irin kwanciyarsa a cikin cikin a wannan yanayin. To sai wannan mala'ika ɗin ya tambaya ya ce, ai Rabb, ya Ubangiji, a mukhallaqatin aw ghairu mukhallaqa, shin wannan ɗan ko wannan ‘yar a cika halittanta ne ko kuma a rusa a yi bari? Sai ya tambayi Allah. Idan Allah subhanahu wataala yana nufin wani abun a halicce shi, sai ce mukhallaqa, shikenan sai a daidaita halittar, shikenan sai ci gaba da zama. In kuma Allah subhanahu wataala ce ghairi mukhallaqa, a'a a zubar, shikenan sai ga ciki ya dagule, shikenan an yi bari. Wannan duka Allah subhanahu wataala ya ce shi yake yin wannan. Linubayyana lakum, don mu bayyana muku ayoyinmu, mu bayyana muku cewa ƙudratullah, ikon Allah da bunƙasar Allah subhanahu wataala. Muna tabbatar da abin da sai a tabbatar da wannan jinjiri ko jinjira a cikin cikin mahaifa, a cikin mahaifa, cikin cikin mahaifiya. Shine wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, zuwa wani ajali musamma wanda aka ambata. A ce wata 9, wasu a ce ya dan zarce wata 9 da wasu abubuwa, wani ma sai da ya wata 10, wani kuma kafin ya gama cika wata 9, ko kuma yana cika wata 9 daidai, yadda Allah subhanahu wataala ya halitta. Idan aka ce cikan halitta, malamai ijma'in su shine mafi rinjaye sun tafi kan cewa cikan halitta da aifan ɗa mai kuzari da komai shine wata 9. Koma wata 10 to an samu naƙasu, domin daga nan Ba kamar lokacin da yake wata 7 ba. Lokacin da yake wata 7 ba ta da matsala sosai kamar in ya kai wata 8. Kuma in ta je wata 9 ya fi dama-dama, ba ta da matsala sosai kamar wata 8. Masana waɗannan fannin, waɗanda suka yi ta karance-karance a kansa da bincike da gani da yi da sauransu, musamman likitoci masu irin wannan fannin, su suka fi kowa sani. Ɗa yana linƙaya a cikin mahaifiyar mahaifiyarsa, kamar yadda kifi yake linƙaya a cikin ruwa. Ya yi su ya tafi nan, ya yi su ya tafi can, aikin kenan kawai, dare da rana aikin da yake yi kenan. Sannan yana samun kulawa daga Ubangiji. Mala'ika aka ajiye don ya kula da wane. Duka mu nan da muke zaune sai da aka yi mala'ika ya kula da mu. To yanzu ne muke ganin cewa ko an manta da mu ne, bari mu ci haramun don mu yi. Wannan ɗan adam kenan, wanda ake kula da shi lokacin da shi bai zama kowa ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin wani lokaci bai wulga wa ɗan adam ba? Duk ɗan adam da kake gani mutum, akwai lokacin da ya wulga a kansa, lam yakun shay'an madhkura. Mahaifiyar da take ɗauke da shi ma bata san shi waye ba. Amma sai kaga idan ya girma ya soma tashi, sai ya manta Allah subhanahu wataala ya kula da shi a can, yanzu ma zai iya kula da shi, bal ma ya fi ƙarfin kula da shi, duk duniya yake kula da ita. Ya ce, a bari ya soma jone-jonen hanyar haramun ko kuma kaza tukunna kafin a samu kaza. Wannan rashin tauhidi da cikakken tauhidi ga Allah ke. Idan mutum yana cikakken tawakkali ga Allah, ya kula da mutum a lokacin da ba a san shi ba, ba a san komansa ba, to yanzu ne zai kasa kula da mutum? Yanzu ma in an mai da hankali aka dogara gare shi, Allah zai kula da mutum sama da yadda ake tsammani. Don haka Allah subhanahu wataala ce, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla. Allah ce sannan sai mu fito da ku tiflan, dan jinjiri. Tifl, ko jinjira ko jinjiri, duk gaba ɗaya kawai tifl ake ce musu, ko mace ko namiji tifl ne kawai. Shi yasa inda a lokacin mutum ya rasu a wannan lokacin, na zo za a ce as-salatu ala tifl, as-salatu ala tifl, ko namiji ne ko ta mace ne, ba za a ce ala tifla wai don ta mace ne ba, a as-salatu ala tifl kawai, ba bambanci. Jinjira yar karama shine thumma nukhrijukum tifla, sai mu fidda ku tiflan, ba abun da mutum yake iya wa kansa, jikinsa laushi da kashi da sauransu, inda za a matse da hannu za a iya karya kashinsa a wannan lokacin, ko a yi masa illa, za a fidda shi, kayinsa ma laushi yake da shi, haka nan za a fito da shi. Thumma nukhrijukum tiflan. Tifl bai san komai ba a rayuwar duniya, bai san bari ya ci abinci ba, bai san bari ya yi kaza ba. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya tsara za su masa illa a cikinsa, sai Allah ya tsara musu fita automatic. Akwai abubuwa a jikin ɗan adam, su waɗannan ba mu ake jira mu yi aiki don mu setu ba, Allah ya riga ya seta su. In mutum ya ga sun daina aiki, to ya mutu ne. Akwai abubuwa a jikin ɗan adam, su suna aiki ne kawai da karan kansu, ba sa jiran mutum. Domin inda kai ne za ka seta su, da tunin ka halaka, don za ka manta. Ba ka ganin kana manta wani sa'i baka ci abinci ba saboda wasu ayyuka da kake yi. Wani sa'i kishirwa tana damunka, kana manta baka sha ruwa ba. Wani sa'i ya kamata ka yi kaza, sai ka manta baka yi ba saboda ka shagaltu da wani abu kaza. To Allah ya san haka muke, don haka sai wasu abubuwa wanda su in dai ba su ba rayuwa, sai yi su kawai, su da kansu suke aiki a jikinmu. Duk jikin kowa nan akwai su wanda su da kansu suke aiki, ba sa jiran kai kai aiki. Balle da a ce wasu abubuwan kuma gwamnati aka barwa, da kaga ikon Allah. Mu ma in an bar mana da ba za mu rayu ba, balle an barwa gwamnati. Budget za a yi sai an manta da ku, sai an yi ta rikici a sako wannan budget din. Kaga daga nan za a samu matsala. Amma sai Allah subhanahu wataala ya seta su, ya daidaita su. Ko shugaban kasa ne, in dai a Najeriya ne, wallahi da wata sai ya halaka. Saboda me? Saboda gaba ɗaya za a manta da shi, shi da kansa zai manta da kansa, saboda mu ba mu da kula. Tsuntsaye da ƙwari da Allah ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani, in ka duba su za ka ga cewa da yawa a Najeriyance ko a hukumance ko a ilmance ko a ɓangaren research ne ko a ina ne, za ka ɗauka mu a Najeriya ba ma koyi ma da wayannan ƙwari. Domin duk wani ƙwaro da tsuntsu da sauransu da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, in kana maganan security da food security, wato tanadin abinci, za ka ga wa'innan ƙwarin Allah ya musu baiwa kuma sun yi. Mu to balle mu ɗan adam, duk duniyan nan Ka duba ƙasashen duniya da Afirka da wajen Afirka da ko'ina da duk ƙasashen duniya, za ga gwamnatoci da sauran talakawa da sauransu, za ga suna kula da inda za su samu abinci da kuma tanadin abinci da kuma samun security da tanadin security. Amma banda mu, sakaci irin namu, sakaci irin namu ne zaka ga gaba ɗaya shi kansa kuɗin security sai wasu su raba shi. Kuɗin sayo taki don a yi noma, a raba wa talakawa a yi noma, sai wasu su raba shi. Kai, an kawo takin a zo a raba a bayar, wani sai ya ajiye shi sai shekara 5 suna ɓoye. Takin yana ɓoye fa shekara 5 ba a raba wa jama'a ba, saboda kawai bai samu yadda zai yi yadda yake so ba. Saboda haka kaga mu idan kana magana, inda za mu yi koyi da ƙwarin cikin Alƙur'ani, koyi na gaskiya, da mun samu gyaruwa. Ka ɗau gara kaɗai, ka ga yadda za mu gyaru a wajen food security. Ka ɗau tururuwa, ka ga food security. Ka ɗau abunan ƙudan zuma, ka ga security, ka ga food security, ka ga dukkan hanyoyi na mu'amala da sauransu, ka ga rashin lalaci. Ka ga matashi wai yana jira a ƙofar gindin ƙofar gate ɗin wani tun safe, mutumin bai fito a gida ba, mutum zai iya kaiwa azahar a gurin bai yi sallah ba, ba masallaci, ba komai, wai yana jiran wani, wai wancan din ko ana ga alama ko dan takara ne ko dan kaza ne, to shikenan. Kan mutum zai ini a ƙofar gidansa yana zaune. In muna mu nan, ina zaka samu wannan? Ina zaka samu wannan matashi? Ga jami'a a cikin gari, kana ƙofar gate na wani mutum. Ga jami'a, ga masallatai gurin roƙon Allah, ga ruwa na alwala, amma kana can kana gindin gate ɗin wani. Ka ishe shi, ya ishe ka, kai cikin bakin ciki, shi cikin damuwa. Haba mala, sai mu a nan. Duk duniya sai ka zo nan zaka ga wannan. Duk duniya an yi siyasa, an yi zaɓe, an yi komai, muna wasu ƙasashe a lokacin, amma mun ga yadda suke yi. Kowa yana tsaye da kafarsa bayan dogaro ga Allah. Amma mu nan kawai wasu suna nan suna kwance kawai, wani ma an ga alama ko eh akwai kuɗi a hannunsa, eh waje kawai, shikenan. Wai mutane su ne suka san akwai kuɗi a hannun mutum ko ba kuɗi a hannun mutum. Akwai kuɗi a hannun mutum, to ta ina ya nemo su? Ka je ka nemo kai ma. Amma ina, ala ba ku mu samu, sai nan a arewa ba, a arewa duk duniya ba za ka ji inda wani zai zo gidan wani yana cewa ala ba ku mu samu ba. Duk duniya kowa cewa yake ala ba mu mu ba ku, amma mu ne muke cewa ala ba ku mu samu. Wai samun ma ba za mu samu ba, sai Allah ya ba su, sai Allah ya ba su mu samu. Haba malam. To saboda haka wayannan abubuwa babu su sai a nan. Mun riga mun buga, zuciya ta mutu. In ba macacciyar zuciya ba, ka zauna kana jiran wani yana bacci a gidansa, wai shine zai baka? Allah duk ni'imar da Allah yi nan. Shiga masallaci wani kai addu'a, kai raka'a 10 a masallaci. In kai ji kake ranan baka da aikin yi, to shiga kai ta sallah, wallahi ka ga lada, ka ga ɗaukaka. Kana fitowa masallaci, in an ganka ma wallahi fuskar ka sai ta yi fari da ikon Allah. Amma ina, sai ka je inda fuskar ka za ta yi baki, ba mutunci, ba addini, ba lada a gurin Allah, ba tasbihi. Dole kaga yana tsaye a ƙofar gate din wani yana jira, yawanci ashar ne a bakinsa yawanci. Amma ka taɓa ganin mutane suna ƙofar gate din wani suna jira, suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah? Ka taɓa ganin wannan? In ka gani ka ba za ka yadda ba. Saboda haka ya jama'a, ya kamata mu zama masu zuciya, ya kamata mu zama mutane musamman masu Alƙur'ani yana magana da mu ne. Kuma nukhrijukum tiflan, an fito da kai dan jinjiri, sai Allah ya maka iyaye. Waɗannan iyayen sai aka sanya duk sonka sama da son kansu a zuciyarsu. Mahaifiyarka za ta iya yafe komai, ta yafe baccinta, mahaifinka ya yafe kuɗinsa ya je ya siyo maka magani. In ba don Allah ya cusa wani irin ƙauna ta musamman a zuciyarsu ba, za su iya yin wannan ba. Amma za su iya ba su ci abinci ba, su barka kai ka ci abinci. Saboda me? Saboda yana so ka rayu. Summa nukhrijukum tiflan. In kana tifl, haka Allah yi ka. Haka kana dan jinjiri yana ƙara, ana bacci ba, duk cikin ɗakin ana bacci. Idan ya iya ido sai ka rasa da mahaifiyar da mahaifin waye riga farkawa, wai saboda dan wannan ƙarar. Suna farkawa za su tashi, wani me ya dame shi? In ya ci gaba da wannan kukan, kaga mahaifiya ta juya shi ta nan, ta taba cikinsa, amma cikinsa bai kumbura ba, amma kaza, amma me ya same shi, amma me ya dame shi? Damuwar su gaba ɗaya Allah ne ya cusa musu wannan bayan da suka iya.
Kai ka taba ganin inda dan wani ne ba ita ta haife shi ba, ba za ta yi wannan ba. Saboda haka kowa sai aka bar shi a gurin mahaifiyarsa don a yi wannan. Aka bar kowa a gurin mahaifinsa don a yi wannan. Thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Sannan kuna tafiya, kuna tafiya, litablughu ashuddakum, har ku kai shekarunku shekara 40, cikan ƙarfi, kai cikan ƙarfi. Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha inna Allaha alimun Wallahu alimun qadir.
العليم القدير. وهو العليم القدير.
Wa huwa al-alimul qadir. Allah subhanahu wataala shine al-alimu al-qadir. Bisa tsarin halittan dan adam da ya ce thumma litablugu ashuddakum, sannan ku kai ƙarfinku, sai ya ce wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake ɗaukar ransa. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wani kuma kai shi tsufa. Anan thumma litablugu ashuddakum, sai ce wa minkum man yutawaffa. Wasu aka ga matasa suka rasu, wani yana cikin tashe, wani yana cikin tashe a kasuwa, Allah ya daura rayuwarsa. Wani yana cikin tashe a jami'a, Allah ya daura rayuwarsa. Wani yana cikin tashe a gari, Allah ya daura rayuwarsa. Wani yana tashe a sana'ar da yake yi, wani yana tashe a ilimi, wani yana tashe a kasuwanci, wani yana tashe a aikin gwamnati, wani yana tashe a samu, sai Allah ya dauransa. Na cikin tashe. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, daga cikin ku kuma akwai wanda za a mai da shi ila ardhil umr. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba kenan. Sannan bayan ƙarfi sai kuma Allah subhanahu wataala ya mai da ku, ya sanya da'afan, rauni, wa Shayba, da kuma farin gashi. To daga farin gashi na tsufa, to jiki ya riga ya tafi. Sannan rauni, shekaru sun yi nisa, mutum ba shi da kuzari, ba shi da ƙarfi, shikenan tafiya ta tafi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yake wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce ya mai da ku arzalil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, saboda mutum ya kai matsayin da da can yana da ilimi, yanzu kuma bai da abun da ya sani ne ya manta. Abun da mutum ya sani ya manta, ba zai iya tunowa ba. Idan aka ce, "Ah, baba, ba shekaran jiya muka yi kaza ba?" Sai ya shiru. Haka ne ko shekaran jiya muka yi kaza? To ku je ku yi, shikenan. Amma ba ka ce ba wancan satin ranar Juma'a muna zaune da kai, muna dawowa daga masallacin Juma'a, ka ce a yi kaza, ni ne na faɗa da bakina? Eh, sai ya shiru. Trace decay, in ji masu psychology. Masu psychology akwai trace decay, abuna wanda idan traces ɗin mutum sun yi decaying at the age of 60 and above, shekara 60 ya yi sama, traces ɗin mutum za su yi decaying. Mutum abin da yake tunawa da da sauri, yanzu ba zai iya ba. Shine an mai da mutum kenan ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Arzalil umr. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ya ce trace decay ɗin nan yawanci yana faruwa daga shekara 80. Wasu malamai kuma suka tafi akan cewa daga shekara 60. Wasu malamai suka ce shekara 70, kamar irin su Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ta yadda dukkan abun da zai tracing da wuri, ina yanzu ya daina yi. Psychologist sun yi suna da babi guda a cikin wannan. Yawa, idan mutum ya kai abuna da ke su suna karanta ɗan adam da ɗabi'un ɗan adam da tsarin ɗan adam da sauransu. Saboda haka idan mutum ya kai wannan matsayi, sai ga ya so manta abin da da aka yi da shi, ba zai iya tunowa da wuri ba. Wannan duka tsari ne na Allah da yake nuna wa mutane tashin alkiyama abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa taral arda hamidatan. Wannan da ya faɗi halittan ɗan adam da matakan halittan ɗan adam da yadda ɗan adam yake dawowa bayan ƙarfi ya dawo ya tsufa. Da shi ne mai shawari, da muna ‘yan ƙanana wuraren tafsiri a garin nan, irin Sheikh Uthman Isa Taliyawa rahimu hafizahullahu ta'ala. Na san akwai malamin Malam Uthman Mahmud Afantami, ya sha goyo na a bayan wani mashin ɗinsa Yamaha, gajeren wando ne a jikina. Sheikh Usman Isa Taliyawa yana tafsiri a Bolari, za mu je gurin tafsiri, ana karanta Raddul Azhan a wannan lokaci.
Amma yanzu kuma kaga har Allah ya sa muna zama a gurin tafsiri. Saboda haka a da ku ne 'yan ƙanana, kuna tafiya, kuna tafiya, kuna tafiya, shikenan. Yanzu kuma sai ku zo kuma yanzu da ku ake shawari. Da a cikin wannan jami'ar ba za mu je Senate ba, saboda me? Ba mu kai mu je Senate. Yanzu kuma za mu je Senate. Wata ran kuma wasu ne za su je. Ko da muna nan, to za a zamanto kawai in sun zo suna wakilta da yawa kawai. Wani sai ma ba sai ka je ba, kai ba su wani za su je ba, kai ku je kawai, shikenan. An riga rayuwa dole sai ta zama haka, kuma haka rayuwa take. Akwai da yawa waɗanda yanzu associate professors ne, a wancan lokacin su ne ɗalibai a cikin wannan jami'a, su ne ɗalibai. Yanzu kuma su suke riƙe da kaza, su suke riƙe da kaza. Don haka ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Shugaban jami'ar wanda ya fara riƙe ta baya nan, ya koma ga Allah. Na bayansa ba shine shugaban jami'a ba a yanzu. Na bayan bayansa shi ma ba shine shugaban jami'a ba a yanzu. Yanzu kuma wanda yake kai shine wanda da shi graduate assistant ne lokacin da jami'ar take nan. To shi ma wata ran zai kauce, sai a bar wa'yansu kuma. Waɗanda da su ne ɗalibai a cikin jami'a nan, sai ya zamanto su ne kuma za su riƙe jami'a nan. To haka abun yake. Don haka Allah subhanahu wataala, to idan ko haka ne, yanzu muna raye, wata rana duk cikin masallacin nan sai wata rana ka wayi gari babu sauran wanda ya saura, duk mun koma ga Allah, wasu ne za su cika masallacin, wasu ne za su rinka tafsiri, wasu ne za su ja baki, wasu ne za su saurara, saboda mu kan mun gama, mun koma. Idan da za a ce a zaunar da wa'yansu don su yi tafsiri, ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Amma ina, sun koma ga Allah. Don haka Allah subhanahu wataala yana nuna wa mutane lallai dole ne wataran wa'yansu ne, wataran kuma wasu ne, da kaɗan kaɗan kuke tafiya. Da can tun ana cikin ciki har aka zo aka haifi mutum yana jinjiri, har ya zo yana girma, yana girma, aka zo ana yi da shi. Yanzu su ne masu gari, su ne masu kaza. Don haka Allah subhanahu wataala haka yi. Haka shine Allah subhanahu wataala da ya buga misali da halittar ɗan adam, sai ce wataral arda hamidatan, zaka ga ƙasa ta bushe ƙarau. Yanzu mu a nan rani ake ciki. Idan kana tafiya da mota daga nan, idan zaka je Yola ko zaka je Maiduguri ko zaka je Kano ko zaka je Jos, duk inda ka ɗauka, zaka ga in kana tafiya kana hango duk gefen hanya can ƙauyukan da suke nesa, kana hango su. Saboda me? Yanzu ƙasa ta bushe, ta mutu, babu ciyawi, babu tsirrai, babu amfanin gona waɗanda suke tare maka hango waɗancan gine-ginen. A za ka rinka hangowa ko'ina saboda ƙasa ta bushe. Amfanin gona sun zama kirare, sun zama kara, sun bushe, sun zama karmami, shanu sun cinye. Shine wataral arda hamidatan. Ba wanda zai je gona yanzu don yayi shuka. In ka tafi da shanunka don a yi huɗa, ba za a iya huɗa ƙasa ba yanzu don ta bushe. Aka wataral arda hamidatan, za ka ga ƙasa a bushe. Allah ce fa'iza anzalna alaiha alma'a, amma idan muka zubo mata da ruwa, muka sake mata ruwan sama, ihtazzat, sai ta girgiza, ta kumbura, wa rabat, ta zama ɗanya, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai kaga ta fitar da wato duk wani nau'in tsiro, bahij, yana ƙanshi, yana ban sha'awa gurin kallo. Sai ga ƙasa ta zama koriya, amfanin gona suna kaɗawa. To yanda Allah ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta, haka Allah zai rayar da mutane bayan sun mutu. Wannan misalai ne Allah ya bayar da yake tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Don haka wajibi ne mu yi imani. Na.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Allah subhanahu wataala ce duk waɗannan bayani ne, zalika bi anna Allah huwa al-haq. Wannan bayani Don kasancewa lalle Allah huwal haqqu, shine ilahul haqq, shine abun bauta na gaskiya. Wa annahu yuhyil mauta, kuma lalle Allah wallahi zai rayar da matattu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah wallahi mai iko ne akan komai. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma wallahi tashin alkiyama atiyatun, tana nan tafe, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma wallahi Allah zai tada waɗanda suke cikin kaburbura. Kai, wannan magana ta Allah magana ce. Allah subhanahu wataala shine Allah. Rana za ta zo, duk wanda suke cikin kaburbura za su tashi. Yawma yakhrujuna min al-ajdath, ranar da mutane za su rinka fitowa min al-ajdath, daga kaburbura, daga kaburbura mutane za su rinka fitowa. Farkon wanda kabarinsa za ta tsage ya fito shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa don ya fito, sallallahu alaihi wasallam. In ya fito, sannan kaburbura su rinka tsagewa, ƙasa tana tsagewa, sama tana rushewa, ana fitowa, mutane suna fitowa. Wani ya shekara dubu kaza da rasuwa, ranar zai tashi. Ƙasusuwa kawai za su haɗe da juna, shikenan, na busa an tashi, ai ta fitowa. Za ka ga mutane ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce fari ne wanda in fari suna kan bishiya ko kan wani ɗan ganye ko wasu wani reshe haka, in ka girgiza za ga sun yi furr. Haka mutane za su fito daga ƙasa. Haka wa anna Allah yab'athu man fil qubur, wallahi Allah zai tada waɗanda suke cikin kaburbura, waɗanda suka shekaru dubbai, wanda suka rasu da wuri, wanda suka rasu tun da, waɗanda suka rasu kusa-kusa, wanda suka rasu ƙarshe-ƙarshe wajen tashin alƙiyama, duk Allah zai tada su. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, wa nufikha fi sur fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, duk kowa zai rasu. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. An yi busa wani na daban, busan gabo na baya, shikenan kawai kowa zai tashi, ai ta fitowa, ai ta fitowa, ana fitowa ba takalmi ba tufafi, kowa zai fito haka nan ana tafiya. Mala'ika kuma yana kira, ilayya, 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 ku taho nan, ku taho nan, ku taho nan. Kowa idonsa sama, ana tafiya kawai, baka jin komai sai karan tafiyan mutane, ba mai magana da dan uwansa, ba wanda ya ce a an tashi lafiya, a kai ma ka zo ne, ina ina, ba magana, kowa kawai. Ladina zalamu, waɗanda suka zalunta suka cikin kaskanci idanuwansu suke. Waɗanda suka tashi kowa da kowa idonsa yana sama yana gani, mala'ika na cewa a zo, a zo, a zo, a zo, a zo, shikenan. Wannan Allah subhanahu wataala ya tabbatar, ya rantse, babu makawa sai an yi tashin alkiyama, zai tada waɗanda suke cikin kaburbura. Allah ya samu tashi cikin imani. Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wataala ce wa minan nas fillahi, daga cikin mutane akwai wanda zaka gan shi yana jayayya cikin haƙƙin Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Shine wanda zai kiri wani abu ya jingina ga Allah, shine bid'a. Wannan abubuwa, ayoyin nan, malamai sun yi ijma'i bid'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana a hadisin Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane maganar bid'a, kar su yadda su kusaci bid'a. Duk abun da aka ce wannan abun ba shi da asali a addini, ko da idon mutane da hankalinsu suna ganin kaman abu ne mai kyau, ya kamata a jingina shi ga addini, wannan bata ne.
Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Duk wata bid'a, duk abin da aka kirkiro aka jingina ga Allah, ko aka jingina ga addinin Allah, ko aka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan bid'a ne. Shi yasa ya ce iyyakum wa muhdathatil umur. Sai da ya gaya wa sahabbai a ran da yayi wa'azi, wa'azin suka ce wajilat fiha alqulub wa zarafat minha aluyun, idanuwa sun zaro a wannan wa'azin, sannan zukata sun girgiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka ce masa, ya rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi, kamar wa'azin ban kwana kake mana, kamar ba za a sake haɗuwa ba. Fa ausina, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kai mana wasiya. Me ya ce musu? Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Duk abin da za a yi, duk yadda za a shiga, duk inda za a fita, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, su ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu. Sannan abin da dukkan sahabbai suka yi ijma'i cewa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Sannan sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku horo, karfa ku fame da hankali da muhdathatil umur, ababen da ake kirkirowa a jingina wa addini. Matukar ba addini ba ne, kawai kyautatawa akai. Akwai taqdimul aql ala naql, gabatar da hankali akan abun da yake nassi. Mutane su kwatanta abu kaza su ɗauka shi addini ne da hankalinsu. Kar mutum yayi wannan, kar mutum ya bi wannan. Duk inda addini yake shine qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. An ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan shine addini. Duk abin da ya zamanto wajen qaulul lahi tabaraka wa ta'ala, qaulur rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba addini ba ne. Saboda haka kar mutum ya yadda ya bi wani abu na kawatawar rai. Shine Allah yake tsawa a nan, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane ko da ke jayayya cikin haƙƙin Allah bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shiriya daga Alqur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi mai haskakawa ba. Kawai da ka mutum ya tsaya ya ce eh dole kaza ne, mu ma kaza ne, kaza ne, wancan su dauna su, wancan su dauna su. Wajibi ne a tsaya akan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Kawai koyi kyakkyawa shine cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a tsaya a kai da fata a kare abun da Allah subhanahu wataala bai faɗa ba, a kare abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, kar a yi wannan. A tsaya iya abun da Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk duniya babu wanda zaka bi maganarsa hankalinka kwance irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zaka zo kana yabonsa hankalinka kwance, yabo irin yanda ya dace da shari'a, kuma ka samu lada a gurin Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tsaya akan abun da Allah ya ce, akan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah ce akwai wanda zaka gan shi yana jayayya cikin haƙƙin Allah ba tare da ilimi ba, ba tare da wata shiriya ba, ba tare da wani littafi mai haskakawa ba. Thaniya itfihi, yana mai alfahari, yana takama, yana mai lankwasa kayinsa, yana mai lankwasa kayinsa, yana jin shi shi wani ne, yana takama, yana bankama. Li yudilla an sabilillah, don ya batar da mutane daga tafarkin Allah. Thaniya itfi, yana kawar da kai inda duk gaskiya take, sai waiwayar da wuyarsa. An ce nan ne gaskiya, sai kaman bai ji ba. Thaniya itfi li yudilla an sabilillah, allati lahu fid dunya khizyun, tabewa, kaskanci ya tabbata gare shi, jin kunya ya tabbata gare shi a duniya, sai ya ji kunya. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq. Allah subhanahu wataala ce ranar tashin alkiyama kuma za mu ɗanɗana masa azaba mai ƙuna. Allah ya kiyaye. Mutum ya nemi tsari daga azaba mai ƙuna da Allah ya faɗa a nan ta hanyar riko da Alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum aka jefa cikin azaba mai ƙuna, za ta yi zalika bima qaddamat yadaka, ka samu wannan sakamako ne saboda abun da hannuwanka biyu suka gabatar, mana suka ɗau mutum suka jefa shi cikin ɓata. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, kuma lalle shi Allah laysa bi dhallamin lil abid, bai taba zama azzalimi ga bayinsa ba. Allah baya zaluntan bayi. A danne wani haƙƙinsa ko a ce wane Allah baya son sa, saboda haka an ɓoye kyakkyawansa, an ɗau mummunansa an bayyana. A Allah subhanahu wataala baya wannan. Kullum Allah subhanahu wataala yana yin abin da yake shine bisa adalcinsa. Allah shi al'adalu ne, baya tauye kowa. Ba wanda Allah subhanahu wataala, har Allah subhanahu wataala yana jin haushi. A dan adam shine ke jin haushin dan uwansa ko yake ganin kaza. Dan adam shi ke yin zalunci, dan adam ya samu mulki ya zalunci wayansu in ba Allah ya kiyaye shi ba. Amma Allah laysa bi zallamin lil abid. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci bidiyoyi, mu nisanci abin da ba addini ba, mu tsaya akan abin da yake shine addini, mu tsaya akan abin da yake shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu bauta wa Allah, kowa ya ta kansa, kowa ya abin da ya dace. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi daidai, ba ruwanka da cewa wane bai yi daidai ba, ni ma bari in yi. A wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Balle a zamanin mu na yanzu, a zamanin mu na yanzu mafi rinjayen jama'a ba mu damu da cewa Allah ya yadda ko Allah bai yadda ba. A'a, za mu samu ko ba za mu samu ba, shine abin da ya fi damu. Haka shi yasa muka wayi gari muka zama yan kutsawa. To kullum inda zaka kutsa ka rinka taka tsantsan, ka rinka tunanin Allah ya yadda da gurin ko Allah bai yadda ba. Idan an kutsa ɗin nan, barna nawa za a yi? To saboda haka kowa ya nisanci kutsawa cikin barna. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah ta'ala muna rayu lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alaikum assalam. Dukkan bayin Allah da suka turo, wanda yake neman Allah ya azurta shi da arziki na halal da matsuguni, ma'ana gida, muna fata Allah ya azurta shi da gida da jari mai albarka. Wannan shi ma yana buƙatar arziki mai albarka, muna fata Allah ya azurta shi tare da mu arziki mai albarka. Dukkan mu gaba ɗaya kowa da irin buƙatun da yake da su, muna fatan Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Abin da zai zama mana damuwa, Allah ya mana maganinsa. Abin da zai zama mana alkhairi a duniya da lahira, Allah ya tabbatar mana da su. Abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa tamu na damuwoyi da tashin tashina, Allah ya kawo mana sauƙin su. Shugabanninmu, Allah ya ba su ikon yin adalci. Duk abin da za su yi na ƙwarai da adalci da abin da zai amfani al'umma, Allah ya ba su ikon yi. Masu handamewa da shirin handamewa, Allah subhanahu wataala ya hana su mulkanmu. Masu nufin gyara da ƙoƙarin gyara, Allah ya ba su nasara. Duk wanda nufinsa gyara ne ba gina kansa ba, Allah ya taimake shi. Allah ya sa su ne za su zama shugabanninmu. Waɗanda kuma burin su handamewa ne don su samu dama da alfahari da sauransu, Allah ya hana su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allahumma walli alaina khiyarana wa la tuwalli alaina shirarana. Wannan jami'a, Allah ya ƙara mana albarka a cikinta. Wannan gari namu na Gombe, Allah ya ƙara mana kariya da kariyarsa. Allah ya ƙara mana kariya, ya ƙara mana albarka a rayuwarmu da gidajenmu, zuriyarmu da iyalanmu. Allah ya kare mu, ya saukar mana da albarka. Dukkan masu aikin alkhairi a cikin wannan wata mai albarka, Allah ka haɗa mu cikin lada. Waɗanda suke ba da dukiyoyinsu, suke tura sadakoki da sauransu, Allah ka karɓa ya Allah, ka saka da gidan aljanna. Waɗanda suka yi mana alkhairi da waɗanda suke alkhairi da waɗanda suke yi da waɗanda suka yi da waɗanda suke kan yi da waɗanda suke yi wa juna da ko ina muke, Allah ya ba mu ikon yin alkhairi, kuma Allah ya sa karɓaɓɓe ne a gurin Allah. Iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa mu da su muna cikin yantattu a wannan kwanaki masu albarka. Kakanninmu, Allah ka gafarta musu. Baffaninmu, kawunanmu, yayunmu, ƙannenmu da sauransu, Dukkan kowa, danginmu da sauran musulmai, ya Allah ka gafarta mana. Allah ka saukar mana da rahamarka. Zuriyanmu da muke tare da su a waɗannan gurare masu albarka, Allah ka yi musu albarka. Allah ka kame hannuwansu daga fadawa cikin halaka. Ƙananan yara zuriyanmu a ko'ina suke, ya Allah ka kame hannuwansu daga fadawa cikin damuwa a wannan ƙarshen zamani. Allah ka kare mu, ka kare su daga dukkan sharri, ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. In niyyar mu ta samu matsala, Allah ka kyautata mana niyyar mu. Allah ka kyautata mana niyyar mu, ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da ikhlasi fil aqwali wal af'al, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.